Rage sai mu kwatanta da rayuwar da ake ciki a yanzu, mu ga cewa shin muna gode wa ga Allah yadda ya dace ko muna butulce masa. Saboda me? Kowa ya kwatanta rasuwar fiyayyen halitta da abin da ya bari a gidansa da kuma shi abin da yake ya mallaka yanzu ya bar wa iyalansa, ya kuma ga shi fiyayyen halitta wani hukunci Allah ya akan gidan nasa ma gaba ɗaya kan abin da ya shafi gado. Saboda na gaba ake gane zurfin ruwa, in ji Bahaushe.
Na'am.
Mafu tayi. Don haka wannan babi malam ya kawo mana ne don ya mana bayanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari a nan duniya. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi da shi da sauran annabawa, dukkan abin da suka bari a duniya na kuɗi ne ko na muhalli ne ko na gona ne ko na kadara ce, a ƙa'ida ‘ya'yansu da matansu ba sa cin gadonsu, iyayensu idan suna raye ba sa cin gadonsu. Su duk abin da suka bari a ka'ida matsayinsa sunansa sadaka. Haka ake binne su a bar 'ya'yansu da matansu, ba a raba musu komai ba.
Na'am.
Ko me suka mallaka, annabawa da manzanni ba a raba wa iyalansu gadonsu. Su ko me suka bari kawai sadaka ne. Me dalili? Saboda a nuna mana asali su saƙon da suka zo da shi gare mu ba sun zo ne da saƙo na dukiya ko kuɗi ko zinare ko azurfa ko dala ko pounds ko naira ko riyal ba. A'a, su babban mission da Allah ya turo su da shi shine ilimi. Annabi ya zo ya karantar da ku littafin da Allah ya bashi, ya karantar da ku sunna. Wannan shine asalin saƙon. Don haka gadon annabawa shine ne?
Ilimi.
Shine ilimi.
Na'am.
Akwai hadisi da yake sananne da annabi tsira da abinci su tabbata a gare shi yake cewa innal ulama warathatul anbiya wa annal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama wa innama warathu al-ilm, faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir.
Na'am.
Wannan hadisi iya cikin Sunan na Abu Dawud da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah inganta a hadisi na 3641. Annabi tsira da abinci tabbata gare shi ya bayyana mana su annabawa ba sa bar wa magadansu dukiya da kadara. Abin da ake gada a wurinsu shine ilimi. Shi yasa ya ce annal ulama warasatul anbiya, lalle malamai su magada annabawa ne. Sannan wa annal anbiya, lalle su annabawa, lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, ba su bar gadon zinare da azurfa ba. Annabi baya barin gadon zinare da azurfa. Wa innama warrathu ilma, abinda suke gadar wa yan baya shine ne? Shine ilimi. To yanzu wannan zaman da muka yi shine fa ake raba gadon Annabi Muhammad. Yanzu wannan karatu shine raban gado. In aka zauna ana tafsiri, ka zauna a buɗe Qur'ani a fassara ma, ka riƙa ilimin ka na karuwa.
Na'am.
Wallahi shine gadon annabawa. Shi yasa gadon su bai takaita ga iyalansu ba, ga duk mutumin da ya saurara to ya ci gadon su. Yanzu wannan hadisan da muka karanta, mun karanta hadisi ya kai 390 a littafin nan. So wanda shine kowa a cikin yanzu ya ci gadon Annabi Muhammad alaihi wasallam.
sallallahu
Da mu aka yi rabon gado. Saboda me? Saboda su gadon su ilimi ne ba dukiya ba ne.
Na'am.
Shi yasa hadisin ya ce duk wanda ya ɗauki ilimi ya samu, to ya samu rabo wanda yake mai girma. Babu wani rabo da ake a duniya ka ci gara basa kamar Allah ya baka ilimi. Ilimi yana da karamomi da dama da yake bayyana maka duk wata ni'ima ta duniya da kake gani, babu wanda ta kai ilimi a ciki. Yanzu in kuɗi ne, ana yin tsohon mai kuɗi ya kuma talauci, a ce da yana da shi yanzu bayi da shi. Ana tsohon mai mulki, da yana da mulki yanzu bayi da shi, ko ba a yi?
Ana.
Amma an taɓa yin tsohon mai ilimi?
Babu.
Da malami ne amma yanzu jahili ne?
Babu.
Yanzu ku biyu ne a mota, kun kama hanya, Allah ya kiyaye, daga Abuja zuwa Lagos. Ɗaya daga cikin ku aran ne mahaddacin Qur'ani, shi kuma ɗayan ɗan kuɗin sai hada zai je so kayan naira miliyan 1.5. Idan aka tare ku a hanya, waye shiga uku?
Mai kuɗi.
Mai kuɗin ne za a ƙwace wannan 1.5 miliyan ne zai rabu da ita.
Na'am.
Amma shi aran ma fa za a bashi da kayansa.
Na'am.
Ka taba ga an ce akwai wallahi aran ma Malam Muhammadu da aran ma ne har tahajjud da tarawih yake mana, ga hadda mai ƙarfi, ya kama hanya daga Abuja zuwa Zaria ya ci karo da yan fashe suka ƙwace tilawar, ya zama jahili. An taba yin haka? Ba taba yi ba. Shi yasa shi ilimin nan Shine asalin gadon. Kuma ilimi shi yake da karamar da ko makiyinka ne sai ya barka da kayanka. Ba wani mutumin da ya sai ce wai ba na son wani sai na ƙwace ilimi, ba bai isa ba. Kuma ƴaƴanka da ka haifa in ba su koya ba, in kada su ka tafi da kayanka kenan. Shi yasa ba a taɓa cewa ga wani babban malami ya rasu an raba gadon ilimin sai ƴaƴansa sun ɗiba ba. Su malamai usually ma in za su rasu sukan yi wasiyar takardun littattafansu ma cewa sun ba wa masallaci kaza ko makaranta kaza ne fi sabilillah. Haka ake yi. A nan na muku bayani Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah.
Amin.
Takardunsa bayan ya rasu daga Jordan aka ɗebo su aka kawo su maktaba ta Aljami'atul Islamiyya da ke Madina, jami'ar musulunci. A nan ya ce in ya rasu duk a da rasu ya bayar, kuma yana da 'ya'ya ba wanda ya ba wa littafin. So ƙa'ida kenan shine cewa gadon annabi shine ilimi. Duk lokacin da kaga kana haddace ayoyi a Qur'ani ko kana fahimtar sunna, to sai ka ce alhamdulillah, Allah ya sa muna da rabo a cikin gadon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ba kuɗi suke gadarwa ba, saboda ba shi yake gaban su ba. Abin da ke gaban su shine yayi za su gyara maka duniyar ka dan ka rasu ka je ka shiga aljanna. Su kuɗi ba ana rayuwa don su ba ne, a'a, su kawai wani abu ne na daruri, idan buƙata ta kama a nema a biya buƙata, amma ba wai don su ake rayuwa ba. Ana rayuwa ne don me? Don a bauta Allah a je a shiga aljanna. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, Allah ta'ala ya taimake mu. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عمرو بن الحارث أخي جويرية له صحبة قال: ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا سلاحه وبغلته وأرضا جعلها صدقة. Wannan hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 2739, daga Ahmad bin Mani, daga Hussein bin Muhammad, daga Isra'il, daga Abu Ishaq, daga Amr bin al-Harith, shi kuma ɗan uwa ne na Juwairiya, wacce da ke iyali ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwanta ne. Lahu suhuba, sannan kuma shi sahabi ne. In ka ji an cewa da lahu suhuba, shine ya cika sharuɗan a ce mar sahabi ne. Kuma kamar yadda Ibnu Hajar rahimahullah ya cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba, wanda ya cika sharadi uku shine sahabi. Na farko, wanda ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da minti ɗaya kuka gamu da shi ko mutum ya gamu da shi kawai su gaisa, to ya cika sharadi, shine kun rayu tare saboda kun taɓa haɗuwa. Wa amana bihi, yayi imani da shi. Na uku, wa mata fil islam, kuma ya rasu yana musulmi bai yi ridda ba. So duk wanda ya cika sharuɗa uku nan sai a ce lahu suhuba, to shi ma sahabi ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, dan haka Amr ibn al-Harith lahu suhuba, ya cika sharuɗa uku, ya rayu da fiyayyen halitta, ya yi imani da shi, kuma ya mutu yana musulmi, ya koma zuwa ga Allah, ya rasu yana musulmi. Kala ya ce, ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam illa silahahu. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi da ya rasu a duniya bai bar komai ba illa silahahu, sai makaminsa. Shine ne? Shine takwabi. Abu na farko da ya bari a gidansa da ya rasu, da ake hada dukiyarsa gaba ɗaya, ana taking stock na duk abin da ya mallaka, ana compiling duka property. To na farko sai aka samu akwai takwabinsa. Na biyu, wa baghlatahu. Me baghla da Hausa? Shine mul. Da Hausa ne ake fassara shi? In na ce alfadari yayi, to ya fi dace a ce ko alfadari a dai dabbobin da muke da su sosai. Alfadari da yake da shi wanda yake hawa. Na uku, wa arban, da wata ƙasa da aka bayar ta fai'u da kuma khumusin Khaibara. Fai'un Madina da Fadik da kuma khumusin Khaibara. To a nan ne ya samu wani fili, ja'alaha sadaka. Duka waɗannan kuma da ya tashi ƙasar ana ma ba da tun yana raye ce ya ba da ita a matsayin sadaka ne. So da haka abun da ya bari a rayuwarsa shine takwabi da alfadari. Bai samu ikon barin keke ba, balle ya bar mashin, balle ya bar mota. Gidan ma da ya zauna da iyalansa, tausi'in masallaci sa aka buɗe da ya shiga cikin masallacin shi ma. Shine abin da aka hada da ya rasu ya bari, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Me dalili? Da Allah, a duk duniya aka tambaye ka waye ya fi kowa gata a wurin Allah, duk duniya wa za ka ce? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya an ce ka faɗi wanda ya fi kowa gata, wallahi abin ban san wanda ya fi shi ba. Ba kuma wai a cikin mu ba, tun daga halittar duniya har ƙarshen ta babu wani wanda Allah yake so ya ɗaukaka, ya nuna ya damu da shi, kuma ya zama ɗan gatan Allah ne, har annaba da suka rigaye shi suna sha'awar a riƙa jingina su gare shi kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duba yadda Allah ya jarrabe shi, wanda yake bayyana cewa rufin asiri, samun kuɗi, samun mulki, mallakan property ba wai alaƙa ne na cewa Allah yana son ka ko yana so na ko yana son sa ba ne. Wannan baya nuna haka kwata-kwata, bai yi. Wani abu ne na jarrabawa. In Allah ya baka, jarraba kai; in ya hana ka, jarraba kai. In ya baka lafiya, jarraba ne; in ya dora maka jinya, jarrabawa ne. Idan ya baka dukiya, jarraba kai; idan ya ƙwace, jarraba kai. Duka Allah yana yi ne ya ga yaya za mu yi behaving, shin za mu zama na ƙwarai ne ko za mu lalace? Wannan shine abin da Allah yake mana. Amma in akwai wanda wai ya dace, inda ba da duniya ɗaukaka ce, inda ba da duniya imani ne, inda duniyar nan a wurin Allah wata babbar aba ne, da duk duniya ba mai kuɗin Annabi Muhammad. Amma ya ce duniyar a wurin Allah fa walakantacciya ce. Duniyar nan ba a wurin Allah ba ta kai wannan abin maganar ba. Ko ta kai? A wurin Allah ba ta kai wannan ba. Akwai hadisi a Sahihu Tirmidhi da manzon Allah tsira da aminci sabbata da ke cewa law kanatid dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uba ma saqa kafiran shurbata ma. Hadithin iya nan a 2320. Annabi tsira da aminci sabbata da ke cewa inda duniyar nan a wurin Allah ta kai kwatankwacin darajar fuka-fukin sauro, fuka-fukin sauro, inda darajar duniya a wurin Allah ta kai fuka-fukin sauro, to wallahi da wanda ya kafirce wa Allah ko ruwan sha Allah ba zai bashi ba. Saboda me? Saboda inda ta kai fuka-fukin sauro, to ashe da babbar aba ce da ya dace kawai masu mutunci za a kula da su. Amma ita a wurin Allah ba ta kai fuka-fukin sauro ba, hayaniya ce da bankaura. Duk duniyar nan da muke ganinta, da duk ci gaban da aka yi, da jirgin sama da komai da kake gani, wallahi dukkaninta a wurin Allah ba da kai fufuken sauro ba. Wannan sauran. To yanzu bari mu kwatanta maka dan ka gane abu. Yanzu mutum ya zo ya same ka, "Alhaji Allah, lafiya lafiya ka, zan baka kyauta, ka yi godiya sosai." Yaushe ka ce? Ya ce ba ka zo gida ka same shi, babban mutum. Sai ka shirya ka tafi gida. Ƙarfe nawa? A ce maka 6 a.m., 6 na safe. Ka je ƙofar gidan shi da safe, sai ka shigo falo, sai ya ɗauko ɗan takarda da sauro a kai, sai ce, "Ga kyautan sauro." Da Allah za ku shirya? Ya mutunta maka? To ba fa sauran duka ba, fuka-fukin. Wallahi a wurin Allah duniya ba da kai fukuken ba. Shi ba fa sauran ba, wanda ya baka sauro ya girmama ka, a fuka-fukin sauran ya fi duniya. To abin da bai kai fukuken sauro ba, me yasa annabi sa zai shigaltu da wannan? Kuma duniyar nan fa takaitacciya ce, ba wani mutum da ya zo ya tabbata a cikinta. Duk wani wanda ya zo, masu kuɗi bila adadin sun tafi, masu mulki sun tafi, masu ilimi sun tafi, salihan bayi sun tafi, shaidanu sun tafi, nagari sun tafi, na banza sun tafi, masu ƙarfi sun tafi, lafiyayyu sun tafi, marasa lafiya sun tafi, manya sun tafi, ƙanana sun tafi. Kuma kai ka ɗauka za ka zauna ko ɗauka zan zauna? Ita shi sa Ƙur'ani ya zo magana mutuwa bai gaya maka ma duniya za ta ƙare za ka mutu. A'a, abin da Ƙur'ani yake emphasizing shine bayan fa an rasu akwai wani abu. Amma ita mutuwa ai practical abu ne. Saboda me? Ba ka buƙatar aya ko hadisi ga gamsar da mutum zai mutu. Ka tambaye shi ina yake, gashi nan, ina babansa, yana raye, ina kakansa, iya raye, ina kakan babansa, ina kakan kakansa, ina kakan kakan kakansa, za a samu wanda ya tafi. To me yasa ya tafi? Bare yanzu gaba ɗaya rayuwar ma ba tsawon kwana ake da yawa ba. Zai wahala ka samu mutum ya ce babansa ma kakansa na raye.
Bari a samu kakan kakansa. Dan gatan shine mai kaka, in dai ba yara ne yan ƙanana, yan indomie generation ba. So ita duniyar gaba ɗayan da ba wai wata aba ce wai ta musamman da ta kai a cikinta ko a yi faɗa, ko ta kai a cikinta a tada jijiyar wuya, ko ta kai a cikinta har ka daina magana da wani musulmi, ko ta kai a cikinta har ka zalunci wani. Ba abin da bai kai fuffuken sauro ba gaba ɗaya akan har za a riƙa tada jijiyar wuya. Menene shi din gaba ɗayansa? In ma ya kai fuffuken sauro, ai bai dace a yi ba, to bare ma bai kai ba. Kai kaddara ma a ce duniyar ta kai sauro 10, darajar ta a wurin Allah. Shi yasa fiyayyen halitta rayuwar da yake nan ya yi yadda tara jama'a, sai ce da ana duk nan ba ku san me yake faruwa ba ne? Suka ce a ba sani ba. Tsakanin ku da Allah? Suka ce wallahi ba sani ba. Ya ce to ai a yanzu da kake muku magana, in kun je masallacin Madina, a cikin garin Madina ne, kuna shiga masallaci yanzu za ku samu ana raba gadon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana raba mirasan Nabi, Annabi gadon da bari ana ta rabawa. So ku je da sauri ku samu, ai ya wannan kasuwancin. So da yawa ba su fahimci fikihun da ya ba. Kowa sai ya tashi ya bar shagon sai ya tafi masallaci, za a je a ƙaro dukiya. Ka san matsalar dukiya ba ta isan mutane, shine bala'in. Aka tafi masallaci, kowa ya zo sai ya ga mutane ba baka ya ga ba wani buhuna da aka tara, babu wata kanta da ta zo ta yi fakin, babu wani kwantaina da ya gani. Kowa ya zazzaga ya fito. Shi kuma sai ya gida yana jiran su a kasuwa. Bayan sun zo sun zazzaga an gama mitin, wallahi ba wani abu ba kuma ya ce ana yi. To ko dai an gama ne, mu koma kasuwa. Suka zo suka samu Abu Hurairah. Kai ka ce ana raba gado, mu ba mu samu kowa bai ce ba ku samu kowa, suka ce mu samu ba. Ya ce ba abin da ake, suka ce a kawai qaumun yusallun, qaumun yaqra'una alquran, qaumun yatadhakaruna alhalala wal haram. Suka ce kawai majalis mu gani, wani suna sallar nafila, wasu suna tilawan Qur'ani ana ƙara musu hadda, wasu suna ta karanta hadisan halal da haram. Sai ce to ai shine gadon annabawa, shine gadon annabawa. Ai wannan abin da kuka ga ake yi shine gadon annabin gaba ɗayansa, ba wani abu ba ne. Tukunna sai kowa shiga taitayinsa. Ok, damu shi ne gadon, ita ce shi ne gadon. So ba wani gado da za ka gaji annabi kamar ilimi. Duk abin da ka samu na ilimi, to ka samu rabonka na gadon annabin da Allah ya turo maka. Yawan fahimtar addininka, yawan haddan ayoyinka da hadisai shine yawan rabon abin da ka samu a kasonka na gado. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ta'ala ya ƙara mana gadon annabi ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka gada ne.
Amin.
حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا حماد بن سلمة عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: جاءت فاطمة إلى أبي بكر فقالت: من يرثك؟ فقال: أهلي وولدي. فقالت: ما لي لا أرث أبي. فقال أبو بكر: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا نورث، ولكني أقول من كان رسول الله يقول، وأنفق على من كان رسول الله ينفق عليه. Wannan hadisi ya zo a cikin talkhis na Shama'ilun Nabi ta haqiq na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah a hadisi na 337, cewa hadisi ne hasan wanda yake mai kyau. Mafhum?
Na'am.
In an ce hadisi hasan ne, shine wanda yake da sharuɗa guda biyar. Na farko, ma rawahu adil. Na biyu, tammun dabti, khafifud dabti. Na uku, ittisalus sanad. Na huɗu, ghairu mu'allim. Na biyar, wala shaz.
Na'am.
Waɗannan su ne sharuɗan hadisi hasanun guda biyar. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Musanna qala haddathana Abu Walid, daga Abu Walid qala haddathana Hammad bin Salama, daga Hammad bin Salama, daga Muhammad bin Amri, daga Abu Salama, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce: ja'at Fatimatu ila Abi Bakr. Nana Fatima, yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyalin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ta zo ta ila Abi Bakar, zuwa ga Abubakar Siddiq, as-Siddiqul umma, Siddiqul umma au as-Siddiqul akbar, dattijan arziki. Fa qalat, sai ta masa tambaya: man yarithuka? Idan kai ka rasu, wa zai gaje ka?
Allah.
Kai Abubakar Siddiq. Faƙala, sai ya ce mata: ahali wa waladi, iyalaina, wato matana da ‘'ya'yana suna da gado, iyalina za su gaje ni, ‘'ya'yana za su gaje ni. Faƙala, sai ta ce masa: mali la arifu abi, me yasa ni kuma ‘'yar Annabi Muhammad ba zan gaje shi ba? Idan kai ‘'ya'yanka za su gaje ka, me yasa ni ba zan gaji babana ba? Faƙala Abubakar, sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce mata: sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da abinci sun tabbata gare shi na cewa la nura, mu annabawa da manzanni ba a cin gadon mu na dukiya. Kaga ashe matsayinsa ai shi Abubakar Siddiq ba annabi ba ne. Tun da kwa ba annabi ba ne, annabi ya karantar da su cewa annabawa ne ba a raba dukiyarsu gado wa 'ya'yansu da magadansu. Duk wanda ba annabi ba na iya rabawa. Sai ta tambaye shi: kai 'ya'yanka za su ci gadon ka da matanka, ni ko ba zan ci gadon babana ba? Sai ya ce: to ai baban naki ya karantar da mu cewa a matsayinsa na annabi 'ya'yansa ba sa cin gadonsa. La nuras, kalmar nuras fi'ili ne wanda yake mudari mabni lil majhul, ba ma cin gado ba, ba a gadan mu. La nuras, ba za a gaje mu ba. Sai gaya mata wannan. Kaga tambayar da ta masa tambaya ce ta fahimta, amma lafazi ne kamar na tuhuma. To a ka'ida idan kana karantar da addini, duk mutumin da ya maka tambaya, in dai ba tambaya ce ta cin fuska ko ta aibatawa ba, duk jahilci da rashin fahimtar sa al'amari, kada ranka ya ɓaci, ka amsa masa.
Na'am.
Karka ce har yanzu baka san ma yadda ake yin wankan ibada ba har yanzu. Ba a haka. Duk yadda wani bai fahimci addini ba, ko yaye tambayar da kake ga akwai tuhuma a ciki, kada hankalin kai tashi, ka ba shi amsa ta mai hankali.
Na'am.
Shi ka bashi ya ji kunya. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alaihi.
Amin.
Babban malami ne da ya rasu a ƙasar Saudi Arabia, ana mar kirari da faqihul umma.
Na'am.
A cikin al'ummar nan ana maganar waɗanda Allah musu baiwa da sanin fikihun Qur'ani da hadisi, yana cikin as-sabiquna al-awwalun.
Na'am.
Muhammad bin Salih bin Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alaihi.
Amin.
Ya zo haramin Makka ya umura, mutum ne kana mutawadi'an jiddan, iya da humility da tawadi'u da yawa. Ya idar da sallah, yayi ɗau yayi umura, sai fito bakin hanya yana neman taxi shi da kansa. Sai wani mai taxi ya tsaye da mai taxi din. Da ya tsaye da sai ce: ka kai ni waje kaza. Mai taxi sai ga wajen yayi nisa a Makka, sai ce: man anta, kai wane ne za ka ce kai ka waje kaza? Sai mai taxi ya muzanta magana, shi ransa bai ɓaci ba, sai ya ce: ni ne Muhammad bin Uthaymin. Sai ya gaya mar sunansa. Shi mai taxi sai ce: to ana Sheikh bin Baz, ni kuma ni ne Sheikh bin Baz. Sai ce: ai ba musu ka ce ni waye, na gaya ma suna. To sai wanda suke kewaye suka gane cewa ai Malam Uthaymin ne, sun gaya mai taxi, sai fito yana kuka yana ba da haƙuri cewa ai bai gane shi ba ne. Kaga shi bai ɓata rai ba, sai ba shi amsa da sunan nasa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, duk yadda wani zai yi tambaya, in dai tambaya ce ta fahimta, ba tambaya, akwai tambayar jidali dan ai ta musu, wannan ba ta da amfani. Musulmi na kware baya bata kansa cikin jidali, sai dai kawai ya faɗi mawkifinsa sau ɗaya ko sau biyu ya wuce. Li ya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya.
Na'am.
To wannan shine abin da ake buƙata musulmi ya yi. To shi sa duk da ta tambaye shi, kai iyalanka za su ci gadon ka, me yasa ni ba zan gaji babana ba? Sai ce: to ai manzon Allah babanki ya ce mana ba zai araba gadonsa ba, iyalansu ba sa gadan su, dukkan annaba, ba wai shi kadai ba. Sai kwantar mata da hankali da cewa tunda yanzu ni khalifansa ne, walakin ni sai dai ni aqulu man kana rasulullahi yaqulu, dukkan wani wanda manzon Allah yake bashi allowances a rayuwa, yanzu ya rasu, to haƙƙin bashi allowances iya kaina. Wa unfiq, kuma haƙƙi ne da zan ciyar da man kana rasulullahi yunfiq alaihi, duk wanda manzon Allah ke ciyarwa, daga yau haƙƙin ciyarwa ya dawo kaina. Idan ki yake baki abinci da allowances na yarki na yarsa, to yanzu a kaina, don ni ne na gaje shi. To sai gaya mata wannan magana cewa haƙƙi yanzu ya dawo kai, don Abubakar Siddiq bayan rasuwar fiyayyen halitta, irinsa irinsu Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ba su bar iyalan fiyayyen halitta sun tagayyara ba.
Na'am.
Sun nutsu, sun tattara abin da ya sauka, suna ɗaukar nauyinsu.
Har akwai lokacin da Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya kyautata wa Nana Aisha, saboda farin ciki ta zubar da hawaye, take ta manzon Allah ya ce bayan rasuwarsa ba wanda zai damu da mu sai wanda yake mai haƙuri sali, shi ne zai damu da mu. Saboda me? Saboda ganin ido yana sa a kyautata, amma zama na amana, duk inda kuke da tare ko abokanai ne, wani ya rasu, kar a bar 'ya'yansa su lalace. Yadda muka mu'amalanci 'ya'yan wasu, haka za a mu'amalanci namu. Mu zama masu jin kai. Yanzu akwai tsarin da ake wasu ƙasashe da musulunci ya ci gaba, kamar ƙasar Sudan misali, in kaje, in mutum yau ya rasu, za a ga an yi gidauniya na kusa da shi, a yi ƙoƙarin tara wani abu mai kauri da ya samu. In iyalan na da gida su zauna a cikin, ba su da shi a nemi wani abu ko haya a riƙa sawa yana kawo iyalan wani abu. In ba a samu halin haka ba, sai a duba iyalansa mutum 30, 40, 50, mutum 100, sai a yi mai to duk wata nawa za ka bayar? Ga 'ya'yansa ya bar 'ya'ya guda bakwai, 'ya'ya guda takwas, 'ya'ya guda biyar, ga gwargwadon abin da ake buƙata da makarantarsu. Zuwa wance ta kai mataki kaza ta yi aure, tana buƙatar kaza da kaza, sai a riƙa cin taron juna. To sai kaga babu wanda zai rasu iyalansa sun tagayyara.
Na'am.
Kuma wannan iya da muhimmanci. Kuma nakan faɗaitar cewa responsibility na musulmai ya wuce a haɗu a masallaci, ba sallah ne kadai ba. Dole irin waɗannan abubuwan mu riƙa ƙirƙiro su, muna samar da su, ya zama duk wani ɗan uwanmu da bai raye iyalansa ba sa tagayyara. Mu yi iya ƙoƙarin da za mu yi mu rage musu raɗaɗi, saboda a wajen ƴaƴa da iyalai ai zamansa yana raye ya fi komai na duniya.
Na'am.
To ba za ka iya cewa ka maye gurbinsa ba, amma ana iya rage raɗaɗin da suke ji. To wannan initiative ne da ke da matuƙar muhimmanci a riƙa samarwa. Allah ta'ala ya taimake mu.
Amin.
Allah ta'ala ya samu wani lafiya. So da haka Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya gaya mata haka. Shi ne Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin bin Abbad ya ce da yake tambaya ta yi bata sani ba, da ya ba ta amsa ta tsaya musu? Ba ta yi musu, magana ta gane. Don daman bata sani ba. Ta ji labari an ce ba za a ba su gado ba, sai ta tambaye shi, sai ya ce ai annabi ne ya gaya mana cewa gashi ba a cin gadonsa. Shikenan ta fahimta. Shikenan sami'ina wa ata'ana, magana ta gane. To inda a yau ne, to sai an yi bala'i. Wanda zai ce bata yadda ba, bata yi karatu ba, ta ce hadisin da ifi ne. In an yi wasa ta zabga muku ihu ta fashe da kuka. To amma ita hankalinta ya kwanta tun da yi wannan bayani, annabi ne faɗa, annabi ya faɗa, magana ta gare. Babu wani musu kuma da za mu tsaya muna yi akan abin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kenan ta sallama. An ilmantar ta fahimta. Wannan kuma yake bayyanawa duk sanin mutum na addini, wani abu yana iya ɓuya masa, wani wanda yake wani kuma ya riski abu. Yanzu Imamu Malik rahimahullah, mu duba duk iliminsa, shine fa mufti gaba ɗaya da ake da shi na Madina. Shi ake wa kirari da la yufta ahad wa malikun fil Madina, la yufta ahad wa malik fil Madina. Ba a ko fatawa in yana gari, amma hadisi kawai na tsefe yatsu a alwala ya ɓuya gare shi. Aka tambaye shi, ya ce bayi da asali. Ɗalibinsa Wahab yana gefe, ya matso kusa ya ce akar makalla, kace ba asali? Ya ce amma mun samu hadisi ce annabi na yi. Ya ce the following day mun da majalisi sai yana ba da fata cewa fa jiya na ce tsefe yatsu alwala bayi da asali, to an samu hadisi yanzu sunna ne.
Allahu Akbar.
So duk fahimtar karatun mutum, wani abu yana iya ɓuya gare shi. Yasa idan wani abu ya ɓuya gare mu, ko kana malami ko liman ko mai wa'azi, kar kai fatawa da jahilci, kawai ka ce wallahu a'lam, shi ya fi sauƙi. Kuma waɗanda suka fi karatu in ka zauna da su sun fi kowa wallahu a'lam. Yanzu akwai lokacin da aka yi wata zama na majalisu kibarin ulama a Saudiya, manya-manyan malamai na jami'ar Islamiyya, professors din suka je wajen da sauran Ummul Qura. In suka ga manyan malaman su a wurin, ko baki ba su iya sa ba a wurin ana fatawa, saboda ka zo wajen sai ka ga malamin malamin ka, to tawali sai hana ka ma magana. Za a bijiro da matsala sai a yi fatawa a kanta. Aka yi tambayoyi guda biyu ko uku a wurin, duka malaman da suka taru a wurin sun fi 300, kowa sai ce wallahu a'lam. Sai aka ce to a je a yi bincike a dawo. Sai ɗaya daga cikin professors ɗin matashi ne a jami'a, sai ce to bari ya zo ya gwada ɗalibansa a Madina. Sai shigo sai samu undergraduate ɗalibai a University of Madina, sai ya kira su, sai musu tambayoyin da aka tambayi malamansu a can sun ce ba su sani ba. Sai tambayi ɗaliban, Bai rufe bakinsa ba, kowa yana ba da amsa saboda kowa sani. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun je gaban malamanmu sun ce ba su sani ba, sai an bincika. Mun zo gaban almajiran almajiranmu, ba mu gama tambaya ba sun fara amsawa. To shi sa in ka ga mutum ya ɗauki ilimi ƙaramin abu, to ilimin ne bai ishe shi ba. Amma in mutum yana karatu, Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce bai taɓa ƙara ilimi ba face iliminsa ya ƙara fahimtar da shi da abin da ya jahilta. Dimo ya ƙara karatu sai ya ƙara fahimtar ashe abin da bai sanin ba shi ya fi yawa. Idan ya ƙara iliminsa, maybe ka kaddara kashi 50 cikin 100 ya ƙaru. So in gabanin ya ƙaru iya tunanin abin da bai sani ba kashi 50 ne, yanzu da ilimin ya ƙaru by 50% sai ya riƙa jin abin da bai sani ba ashe ya kai 90% ba. Saboda ƙaruwan ilimin ke ƙara nuna maka cewa abin da baka sanin ba shi ya fi yawa. To haka ita matsalar ilimi take. Wani zai san wani abu, wani ba zai sani ba. Dole wani abu yana ɓuya wani abu, wani kuma zai bayyana zuwa ga wani abu. Abun da ake buƙatar mu ladabin ilimi shine duk abin da ba mu sani ba mu ce wallahu a'lam, ban sani ba. Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad shine muhaddithul Madina, professor ne, yayi vice chancellor ne University of Madina. A garin Madina shine masanin hadisi a Madina. Amma mukan zauna gaban sa karatu ana Sahih Muslim, ana kammala sai ya tambaya hada sa'il yaqulu kaza, ce wallahu a'lam. Hada sa'il yaqulu kaza, ana la adri. Ya shek, hada sa'il yaqulu kaza, wallahu ta'ala a'lam. Wadaran sai ayi tambaya biyu uku duk a tashi ma wallahu alam ba zai amsa ba, sai ce wallahu alam la adri.
Allahu akbar.
Sai ce maka bai sani ba. Amma a wurin yanzu aka fito ka samu ɗaliban da ke remedials a jami'a, to za su amsa maka su maka bayani, in ma kai musu wani ya kafarta kan kai wasa. Amma shi ana wallahu alam, wallahu alam, ana la adri, ni ban sani ba, to aka zai fara a wuce. To ita matsala ta ilimi tana da sauƙi in ka fahimce ta, duk abin da baka sani babu wahala. Kuma abin da ke ƙara tabbatar da maganar Imamu Shafi'i shine maganar da Abdullahi ibn Mas'ud yake faɗa radiyallahu anhu cewa man su'ila an ilmin ya'lamuhu falyaqul, fa in lam yakun ya'lam falyaqul wallahu a'lam, fa inna min al-ilmi an yaqula al-insanu wallahu a'lam fi ma la ya'lam.
Na'am.
Duk wanda aka tambaye shi ilimi in ya sani fa, in bai sani bai ce bai sani ba, saboda cewa baka sani ba a wurin da baka sani ba shi ma ilimi ne.
Na'am.
Ka yi admitin ka amince ban sanin ba, to wannan shi ma ilimi ne. Kar ka tsaya ka baka sani ba. Shi yasa waɗanda suka ƙoshi da karatu ba sa sake. Akwai wanda na sani mun tashi tare da shi, da in yi ɗauki littafinsa gaye ne sai ya rubuta shek wani a littafin. Sai Allah ya ba shi shirya, daga baya sai ya fara zuwa karatun addini. Da ya fara sai ya rubuta sunansa babu shek, zai ce masa yayi baka za shek, zai ce wane mutum, wane mutum ya haƙura. In na ce shek sai ce a no no no, shi ba zai amsa. Amma da an kawara sai ce a sai ka ce shek. Na ce masa shek, ya ce no, a shek, sai an ce a shek. Amma da ya fara karatu don kace sun ce a almajiri ne, almajiri ne. Wata dattijuwa ta kai ɗanta tsangaya wajen aran mahaddan Qur'ani, shi ne da ta kai sai ce gashi na ka yaron nan ina so ya yi karatu ya wuce malam ya zama almajiri, shi ya wuce malami ya zama almajiri. Malam ya ce me yake nufi? Ce na ga duk wani malami na ce malam sai ce almajiri ne. So tunda sai ta fahimci wai gaba da malam shi ne almajiri, to shi ma ya wuce malam ya zama almajiri. Manyan malamanmu a duniya irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, wanda a duniyar hadisi shi gagara ba daure, amma ko magana sai ce na hannu tullabul ilm, sai ce mu almajiran ilimi, bai taɓa cewa shi malami ba. Bin Baz rahimahullah sai ce na hannu tullabul ilm, na hannu talabatul ilm. Ibn Uthaymeen haka magana sai ce a matsayin mu na almajiran ilimi, ba sa cewa su malamai ne. So kaga mutum ya amince shi malam ne, yanzu har mutum yana iya yi da kansa ya sa shakwa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, muna cikin wata al'umma da aka damu da titles. Titles, mutum ya rubuta a shek shi da hannunsa, a shek fulan. Inna lillahi. Ai ko title da ka mallaka inda hannunka ne kaɗan yi kawai ci mana.
Gaskiya.
Kaɗan yi kawai ci mana. Titles ɗin suna misleading mutum. Barista wane, injiniya wane, doctor wane, professor wane, Honorable wane kaza kaza. Ko da gaske ne suna sa girman kai in baka yi a hankali ba. Ka lazzama kan kawai kai ka rubuta sunan ka tsiraran sai yadda yake. Ba za ka je kiyama a ce professor wane ko shek wane ko doctor wane ko injiniya wane ba, ruwan kowa da wannan. Kawai abin da kai da wannan ilimin kai hidima shine ribar ka a lahira, ba waɗannan titles ɗin ba. They are not important. To mu yanzu a Najeriya, saboda ma shiga hali, title din ma sayan su ake yi. Sai a ce an yi honoring mutum. Wanda aka yi honoring ma sai ya rubuta shi ma doctor ne, saboda tsabar son title. Wanda technically honorary doctoral degree ba a ma rubuta shi. Shi a ka'ida a taron da aka yi aure ne aka yi honoring mutum. Waɗanda ma suke ɗan damuwa sai a sa shi a bracket. To amma a yanzu wanda ma ya siya sai ɗauka shi ma yanzu dakta ne, saboda mun damu da title. So in ma ne ma kai ka zama dakta, mai amfanin sa dan ka rubuta? Da me zai amfane ka? Bai da wani amfani ba, bai da wani amfani. Yanzu wannan title din daktar da Allah zai kai Isa aljanna? Ba zai kai ba, shi ne kai ga aljanna ba. Bai da alaka kwata kwata. Ba za ka je filin kiyama a ce maka dokta wani ba, wanda zai gaya maka. Kira za a kira ka Isa Ali Ibrahim, Ibrahim Muhammad, haka za a kira kowa. Mai amfanin sa? Kawai a kan ba ma maka kasa shi ke da ya kare abin a hayaniya da ban kaura, bai da wani amfani. Babu laifi wanda ya kai professor, ni ne addressing ɗinsa a professor, ya dace. Wanda yake injiniya na ce injiniya, duk ya dace. Amma shi kar ya kakaba wa kansa, wanda bai gaya mara wannan ma abokin gabansa ne. To a nan matsala take. Kai dan ka gaya mutum ya cancanta, ya kai daidai ne, amma shi kuma kare ɗauka alwala'u wal bara'u a nan take. In ka faɗa ka masa wala'i, in kuma baka faɗa ba to kai makiyinsa ne. To wannan ba daidai ba ne. Muhimmin abu akwai sunayen mu. In an kira mu da sunan mu ko ba a sa title ba yayi. In mutum ya gaya maka abin da ka cancanta yayi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. آمين يا حي يا قيوم. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن كثير الأنبري أبو غسان قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي البختري أن العباس وعليا جاء إلى عمر يختصمان، يقول كل واحد منهما لصاحبه: أنت كذا، أنت كذا. فقال عمر لطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وسعد: أنشدكم بالله، أسمعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل ما لنبي صدقة إلا ما أطعمه، إنا لا نورث؟ وفي الحديث قصة.
Na'am.
Wannan hadisin asali yana da makal a cikinsa, akwai ayar tambaya. In muka duba cikin tahqiq na Shama'il na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, ya yi ishara zuwa ga wannan. Amma dai akwai hanyoyin da ke kara wa hadisi din ƙarfi, kuma ana iya kafa hujja da shi insha Allah ta'ala. حدثنا محمد بن مثنى, to an ce hanyoyin yana iya kaiwa kenan ya zama hasanun da gairihi kenan.
Na'am.
قال حدثنا يحيى بن كثير دقا أبو الغسان دقا شعبة بن حجاج دقا عمرو بن مرة cewa an Abi al-Bakhtari cewa أن العباس baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce baffan mutum kuma ana nufin wa ko kanin mahaifi.
Na'am.
Wa Aliyan, Aliyu kuma dan baffansa ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Shi fiyayyen halitta da babansa ya rasu, me ya bar masa? Eh? Abin da ya bar masa kawai ya gada shi ne, shi ma gaji takwabi a gidansu ƙwaya ɗaya. Sunansa Ma'asur, shi ne gadon da babansa ya bar masa. Dan babansa ya rasu a ƙarancin shekaru ne, saboda an haife shi da wuri, kuma lokacin da aka samu juna biyu nasa shekarun mahaifinsa bai ja ba. So da haka shi ma abin da ya tashi ya gada kenan. Ba an bar mar wani gida ne ko wani shago ko wata gona ko wani investment ba, bai samu wannan ba. Amma akwai wata rayuwa da ta kai tasa albarka a duniya? Babu wanda ta kai tasa, shi ma bai rayu ba. Kuma ya tafiya ya bar shi ma makami guda ɗaya da kuma mai ba'ala. Ba'alan sunanta tana da nickname, sunanta Duldul. Ba'alatu ismuha Duldul ake gaya mata.
Na'am.
To shi ma abin da ya bar ayan kenan. Dan daman wannan dan gonar da ya bari kuma daman ya riga ba da sadakarta.
To Al-Abbas da Aliyu radiyallahu anhuma ja'a ila Umar, sun zo zuwa ga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, yahtasimani, suna kusuma da juna, wato suna ƙara wa juna ilimi, wane ya ce kaza, wane ya ce a'a kaza. Yaqulu kullu wahidin minhuma li sahibihi, kowanne ɗaya daga cikin su iya gaya wa abokinsa, anta kaza, kai kace kaza, wane ce a'a ni kaza nake gani, a'a ni kaza nake gani. Fa kana Umar, sai Umar ya ce li Talha, ga Talha, wa Zubair, ya ce kuma Az-Zubair, suna wurin. Saboda su fahimtar Al-Abbas da Aliyu a farko da suke yin halitta cewa sun ga dai an bar wasu abubuwa ana taimaka iyalansa, kamar ƙasar da take nan wanda ya ba da ta sadaka a matsayin wakafi, wato endowment.
Na'am.
To sai suka zo ke tun da yanzu lokaci ya ja a raba wa iyalan mana. Bayan rasuwar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Sayyidina Umar na khalifa. To sai a lokacin sai ya kira Talha, shi Umar bin Khattab, Talha ibn Ubaidullah, wa Zubair, da kuma Az-Zubair ibn al-Awwam, wa Abdurrahman ibn Auf, wa Sa'ad ibn Abi Waqqas.
Na'am.
Waɗannan dukkanin su huɗu na cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna.
Na'am.
Su hudun da suna cikin mutane 10 da aka musu bushara da aljanna.
Na'am.
Wannan da ya ce Abubakar fil janna, wa Umar fil janna, wa Uthman fil janna, wa Ali fil janna, wa Talha fil janna, wa Abdurrahman fil janna. Haka ita kiran kowa yana cewa dan aljanna ne.
Na'am.
Wanda ya kira su 10.
Allahu akbar.
Ni dai na sha tambayar kaina a duk duniya ban san labarin wani breaking news da ya kai wannan daɗi ba.
Gaskiya ne.
Bakin da bayyin zuƙi ta malle ya ce ma kai dan aljanna ne.
Na'am.
Ni dai ban san wani labarin da za a ga dan adam a duniya da ya kai wannan daɗi ba. Amma da yake imaninsu ya kai da aka faɗa sai suka yi ta ƙara aikin.
Gaskiya.
A babu yanzu aka zo aka ce aljanna ne. Bala'i kenan. Allah ne ya gyara.
Amin.
Ai har ustadai za su daina sallah da azumi. Saboda gejin imanin mu bai kai a ba mu wannan labarin muna duniya ba, gara a bar shi a gaibi. Mu yi ta ƙoƙarin da sai mun je mu yi ta lalube a cikin hasken.
Na'am.
Idan mun je mu ga me Allah ya hukunta. Amma a yanzu ka ce wa mutum shi dan aljanna ne kuma tabbas dan aljanna ne. Ai da gangan ma zai zo baki masallaci ya zauna ana sallah ya ki ka taba shi ka sha bala'i. Ka taba shi ka sha maganganu. Shi za ka gaya ma shi dan aljanna kamar maganar sallah. Ka ce mutum kakansa ma kawai yayi limamin ƙauyensu yana ji shi yanzu gaba an gafarta masa. Shi yana ga addini komai daidai ne, ke gidansu ba gidan malamai ne, to sai mai gidan malamai kai karatun ne. To gejin imaninmu da ƙarfinsa da ƙwarinsa da ingancinsa bai kai a mana wannan din ba, sai aka bar mu a lulluɓe mu yi ta yi dai har sai mun je Allah ta'ala ya taimake mu.
Amin.
Yawa, amma su imaninsu ya kai, in an faɗan ma sai su ƙara aikin, ƙarin sai su yi na godiya da ya ma aikin da aka ba su aljannan da shi. Sai ya tambayi waɗannan guda huɗu shi Umar ya ce unshidukum billah, ina roƙon ku da kai Talha da Zubair ibn al-Awwam da Abdurrahman ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, asami'tum rasulullahi yaqul, shin kun taɓa jin manzon Allah ya ce kullu mali nabiyyin sadaqa, dukkan wani abin da annabi ya bari cewa sadaka ne, illa ma al'amahu, sai iya abin da ya bari na abinci da iyalansa suke ci, inna la Nura, kuma ya ce mu ba a cin gadon mu. Sai suka ce masa na'am, sun ji labari.
Na'am.
Annabi ya taɓa faɗan wannan magana, sai suka tabbatar da abin da Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya faɗa cewa annahum sami'u nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya kulu, cewa tabbas sun ji manzon Allah tsira da abinci su tabbata a gare shi ya faɗa haka. Sai suka tabbatar masa, sai kafa hujja da Al-Abbas da Ali cewa ga abin da ke yin halitta ya faɗa. Wannan duka yana ƙara bayyana mana ƙarancin duniya ba wata babbar aba ne a wurin Allah subhanahu wata'ala ba, kuma annaba ba su ɗauke ta a matsayin komai ba, ba abin da ya dame su da ita. Wannan kuma yake ƙara bayyana mana cewa sun tafi sun bar duniya ba su bar wa iyalansu wani abu na gado ba, sai dai salihan bayi ke tallafawa iyalan nasu kamar yadda Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya faɗa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. To yanzu a wannan lokaci idan mutum yana da halin ya bar wa 'ya'yansa wani abu su yi karatu, ya yi laifi ko bai yi ba? In ya rasu ya ce to ga matsuguni ya bar musu a matsayin gado, laifi ne? Bai zama laifi ba. Amma kuma abin da ake bayyana, kada neman wannan ya sa kuma a je a fara cikin halaka. Saboda duk an samu wanda suka ɗauki irin wannan tsari, wani zai rasu ya bar 'ya'yansa ba su da kuma bai dame shi ba. Yanzu misali akwai Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz shine shugaba da aka yi adali.
Na'am.
Ana kiransa khalifa na biyar.
In aka kira Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, sai a ce shi. A jerin gwano na 12 ne, amma saboda adalcinsa ana ce mar khalifa na biyar. A zamaninsa, saboda tsabar adalci da tsoron Allah da yadda al'umma take da nagarta, a zamaninsa ko a jeji ne idan kura ta ci karo da akuya ba ta satanta. A zamaninsa kura ba ta cin akuya a jeji. Saboda me? Saboda adalcinsa ya sa dabbobin jeji ana kai musu abincinsu, sai a sanya alamar dabba su sai a sake. In sun ga mai alama sai su kama, wanda ba alama sai wannan ta mutane ba a ɗauka ba. Balarabe kawai ya je kiwo, yana shiga jeji kawai sai kura ta zo bakin jeji ta kama akuya ta yi jeji. Sai ya ce to yau ba lafiya ba, saboda zamanin Umar bin Abdulaziz ba mu taɓa ga haka ba. Sai bar dabbobin sai ya shigo garin Madina, yana za su samu ya rasu ana mar sallah, sai ce ai na ga alama, ai daga rasuwarsa har kura sun fara zalunci kuraye. Lokacin da zai rasu aka kama ‘ya'yansa ‘yan ƙanana ne wajen 10, aka ce za a ɗan baka wani kuɗi don ka bar musu, in ka rasu sa iya rabawa gado. Sai kalli yara sai ce musu ba na buƙatar wannan in bar muku. Abin da zan faɗa shi ne kowa a cikin ku zai zama ɗayan biyu ne, ko na banza ko na ƙwarai. Wanda ya zama na banza ba zan bar masa dukiya ya sami Allah bayan rasuwa na ba. Wanda ya zama na ƙwarai salihi, to kuma Allah ta'ala yana jibintan bayan salihai. Allah na jibintan salihai, shi yasa ya ce inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Allah ya ce yana jibintan al'amuran salihai. Wani sura kenan? Suratul Araf, aya ta nawa kenan? Zai zama 197. Sai ce in ya zama salihi kuma Allah ta'ala ya ce yana jibintan al'amarin salihai. Zaka wanda Allah ya jibinci al'amarinsa kuma yake buƙata a wurina? Idan Allah ya jibinci al'amarin mutum ya buƙata wurin ka? Ce baya buƙata. Zaka duk wanda ya zama salihi Allah ya jibinci al'amarinsa a cikin ku, to bai da buƙatar wani abu a wurina. In ko mutum yana da hali, dukiya ta halal ya bar wa zuriyarsa, wannan ko ba laifi ba ne. Duk da Umar bin Abdul Aziz bai yi ba, akwai saboda akwai hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu wanda yake Bukhari da Muslim. Muslim ya kawo shi hadisi na 3991 da manzo Allah ya ziyarce shi a Hajjatul Wada, bai da lafiya, ciwo yayi tsanani. Sai ya ce manzon Allah uridu an atasaddaq bi thuluthi mali, ina son na yi sadaka rabin dukiyata. Annabi ya ce a rabi yayi yawa. Ya zo ya ce manzon Allah zai yi sadaka da sulufin dukiyarsa. Manzon Allah ta'ala ya da bi thuluthai malihi, zai yi sadaka da 2 over 3, biyu cikin ukun dukiyar. Annabi ya ce yayi yawa. Nisfuhu ya ce yayi yawa. Sai ya ce to zan yi sadaka da sulusi 1 over 3, ɗaya cikin uku. Sai annabi ya ce fasulus wa sulusu kafir. Ya ce sulusi 1 over 3, ɗaya cikin uku, babu laifi, amma dai yana da yawa. Sai ce fa innaka an tadhara warasataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakhaffafuna an-nas. Sai ce ka bar magadanka suna cikin rufin asiri shi yafi alkhairi da ka bar su kuma su lalace suna yawo suna roƙo. To kaga a nan sai zama annabi ya bashi halascin ya bar wani abu wa 'ya'yansa. Sai ce in za ka yi wasiya na aikin alheri ka yi da kashi da cikin uku, kashi biyu cikin ukun ka bar wa iyalanka. Saboda me? Saboda su kula da wannan bayanka. To wannan babu laifi. Duk da Umar bin Abdulaziz bai yi ba, amma kuma wannan nan ba sai an ji an shiga cikin sabon Allah da yin wannan ba. Abun da ke da muhimmanci shine ka tarbiyyar da yayan su zama salihai masu nagarta. Shi yafi alkhairi dan ka tara dukiya kada suka bari su je kotu su yi ta tona asirin junansu. Kuma haka ake yi. Duk wanda ma ba a mata tarbiyya ba an ba shi dukiyar ba cika albarka ba. Yara nawa ne iyayen suka rasu aka bari aka ba su suka watsar da ita. Wani ma abin da zai tuna da babansa sai je gidan giya wai sai sa sunan baban. Allah wajen naka ya lalace.
Amin.
So da haka muhimmin abu priority mu ya zama ƴaƴan su zama salihan bayi. Abin da ka mallaka ka sa su su yi karatun addini, su yi karatun zamani, su koyi sana'a, a kula da tarbiyyarsu. Idan kada suka bar su ba komai suka samu ilimi da tarbiyya, ya fi ka bar dukiyar a matsayin gado su zauna babu ilimi babu tarbiyya.
Na'am.
Aulawiyya ɗinka da dukiyar shine ta taimaka masu su zama na ƙware, mutane masu nagarta, masu ba da gudunmawa ga al'umma. Mafhum?
Na'am.
Tayyib.
Ina ga saboda lokaci sai mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والله تعالى